Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Mahmud, wato Uncle Smart, ya ja motarsa ya tafi da niyyar kai kansa ga hukuma. Inda kuma Khadija take cewa ba za ta taɓa manta fuskarsa ba, da yake cewa kar ta manta. Za mu ci gaba a episode 9. Ta jima nan tsaye, zuciyarta a cunkushe, ta ma rasa kalar tunanin da za ta yi. A sanyaye ta koma cikin gidan tana jin zuciyarta da gangar jikinta duk sun sauya kamar ba nata ba. A ranar suka shirya tafiya Ɗorofi ita da gwaggonta. Tsoffin kayanta da ta bari dama can babu wanda ya taɓa mata su. Su ta tattara ta zuba su cikin traveling bag ɗinta, ta bar duk kayayyakin da Smart ya saya mata a Nguroje. Sai kuɗi da sarƙa da 'yan kunnen da ya bata, sai kuma kayan Mahmud. Su ma ba duka ba. Tsohuwar wayar ta ta karɓa ta ɓoye wanda Smart ya bata, dan ita kam bata san bayanin da za ta yi musu ba a gida idan an ganta da babbar waya. Ɗokin ganin mutanen gidansu ya ɗan mantar da ita halin da take ciki game da Smart har Allah ya kai su lafiya. Murna gurin ahalin gidan a ranar ba sai na tsaya zayyane muku ba don ɓata lokaci ne. Masu kukan farin cikin sun koka, masu dariya sun dara, sai nan nan suke da ita da Mahmud. A dakan maman Hamma Shehu kamar ta haɗiye Mahmud don Allah ya sa mata son yaron sosai. Hamma Shehu ne kawai ba samu ba don yana Kano. Take mahaifin Hamma Shehu ya sa aka kwantar da rago aka yanka aka yi rabon sadaka da naman. Mahaifinta kuma kaji 5, Hajja Inna kuwa fura da nono ta riƙa damawa tana rabawa yara sadaka don nuna godiyarsu ga Allah. Duk wannan abin da ake hankalinta na ga Smart, so take ta ji muryarsa, ta ji ya yake, ta kuma rasa yadda za ta fara. Duk hirar da Fa'i take zuba mata ba kowanne take ji ba, dan ita hankalinta ya ɗauku ga son gane takamaiman sabon kamannin da ta gani tattare da Uncle Smart a safiyar yau. Tambayar kanta take yi, shin da gaske ne abin da ta gani ko kuma kallon tsoro ta yi mishi? To ta yaya ma hakan zai kasance? Ta yarda da cewa da ya yi saka fuska ya yi, don munafiki, more especially masu harka irin tasu, babu abin da ba za su iya aikatawa ba. Amma wannan sabon kamannin fa, da yaya za ta fassara shi? Anya ya kamata ta sa shi cikin jinsin mutane? Ba wasa da hankalinta yake so ya yi ba kuwa? Tunawa da ta yi da Mahmud jikinta ya daɗo yin sanyi. Tunani iri daban-daban ta riƙa yi, ƙarshe kuma sai ta kwantar wa kanta da cewar hankali cewar kallon tsoro kawai ta yi wa sabuwar fuskar shi. Dabara ce ta faɗo mata, ta ba wa Yusufa waya ya kai mata caji. Sai yamma ya karɓo ya kawo mata, lokacin shige da ficen da jama'a suke yi don taya murna ya ragu. Sulalewa ta yi kamar za ta je gidan Hajja Inna. Ta tafi wajen da ta san sukan samu sabis idan za su yi kira can ɗan nesa da gidansu. Dialing sabuwar lambar shi da ya canza bayan sun baro Jos ta yi, kasancewar ta haddace lambar tas a kanta. Hello, ta ji ya faɗa bayan ya ɗaga wayar. Assalamu alaikum. Take ya gane muryarta. Cikin zumuɗi ya amsa mata sallamar ya ƙara da cewa, haba momi, ya tun ɗazu ina ta neman ki ban same ki ba. Kin san yadda na damu kuwa? Mun je Ɗorofi ne kuma babu sabis, yanzu ma sai da na je wani gu na samu sabis. Alhamdulillah, ai kin tsorata ni. Na yi tsammanin kina so ki shafe babin Uncle Smart ne a rayuwarki. Kawar da maganar ta yi da cewa, ya hanya? Alhamdulillahi. Kana ina yanzu? Ina Jalingo, sai gobe zan koma, zan kama hanya. Sannu, ta ce a taƙaice ta yi shiru.
Ina my boy? Na yi missing naku sosai fiye da yadda ke zato. Yana gurin Adda. Sai da ya yi shiru ɗan lokaci kamar mai tunani, can kuma ya ce, "Wace ce Adda?" "Mamanmu, ita ce maman Hamma Shehu." "Yanzu hankalinki a kwance, kina cikin 'yan uwanki ko?" Ya tambaya a sanyaye. Kawai ta ce a ranta, kuma cewa ta yi take gani dai cikinsu, duk da na ji daɗin ganin su, amma hankali ya ƙi kwanciya. "Mommy," ta ji ya kira ta cikin wata kasalalliyar murya. "Na'am uncle." "I miss you," ya ce mata kamar mai raɗa. Wani iri ta ji a jikinta, ta kuma kasa buɗe baki ta yi magana. Kamar wacce aka tilasta ta ce, "Uncle, zan koma gida, har kar a neme ni. Thank you Mom Mahmud, sai yaushe?" "Zan kira zuwa gobe idan na sake fitowa. Sai na ji ki. Shafa min kan Mahmud, ki ce masa daddyn shi ya yi missing ɗin shi and he loves you both." Kashe wayar ta yi ba tare da ta sake magana ba. Ta ƙura wayar ido kamar shi ɗin take kallo. Wani irin kewar shi take ji kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta kusa da shi. Sai da ta biya ta gidan Hajja Inna ta ɗan zauna kafin ta shiga gidansu. Washe gari ma haka, bayan sun yi breakfast ta shiga ta gaida Hajja Inna. Daga can ta wuce ta samu ta kira shi. Suka gaisa, nan yake sanar da ita cewa asubanci ya yi, yanzu haka yana hanyar Abuja. Sai da ta ji tsinkewar zuciya, duk da ta san dole hakan ta kasance. Ƙarshe suka rabu akan za ta sake kiran shi anjima in ta sake samun fita. Haka ranar ta wuni zirga san ba ta da sukuni. Har Adda da Dadaye suna mata faɗan ta ƙi ta zauna gu ɗaya ta huta. Bata kwantar da hankali. Sai da ta kira shi kusan magariba, ya ce mata ya isa lafiya. Cikin fara'arta ta dawo gida, tana isa ƙofar gida suka ci karo da Hamma Shehun da bai jima da dawowa daga tafiya ba. Ya ji labarin dawowarta, shine ya fito da zumuɗin shi zai je gidan Hajja Inna, don can aka ce mishi ta shiga. Cikin tsantsan farin ciki suke kallon juna. A lokacin Hamma Shehu ji yayi kamar ya rungume ta ya ɓoye ta cikin jikin shi. Ya hana kowane ɗan iska samun ganin ta, balle har yayi tunanin sake ɗauke mishi ita. "Hadiza," ya faɗa cikin rawar murya, ga hawaye na zuba daga idon shi, ga kuma murmushi kwance kan fuskar shi. "Hamma," ita ma ta faɗa tana sharar ƙwalla. Allah ya sani tana son Hamma Shehu da zuciya ɗaya. Sai dai yanzu za ta iya cewa son ‘yan uwantaka take mishi, ba kamar na da ba. Zuciyarta kam yana ga Uncle Smart. Yanzu haka ma ganin shi da ta yi, abubuwa da dama ne suka shiga gifta mata cikin ƙwaƙwalwarta game da shi da Uncle Smart. Allah ne abin godiya Hadiza. Allah ya karɓi addu'ar mu ya dawo mana da ke a lokacin da har mun fara tunanin mun rabu da ke kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya faɗa fuskar shi na bayyana tsantsan farin cikin da yake ciki. Ita ma farin cikin ne fal fuskar ta, sai dai magana ya gagare ta. Sai gyaɗa kai take. Kusa dab da ita ya ƙaraso yana daɗa kallon ta. "Hadiza, me suke baki haka na ga kin ƙara girma da haske da kyau? Ji kamar baki da wata damuwa," ya faɗa yana bin fuskarta da kallo. Waigawa ta yi kaɗan ta dubi gefe da gefenta, ta ɗan matsa baya kaɗan gudun kada wani ya gansu ya zamo musu abin magana. Bakinta ta rufe da tafin hannunta tana ‘yar dariya tare da tunanin yadda mutanen gidansu ma suka yi ta faɗin hakan, har Hajja Inna cewa ta yi, "Wajijatu, me 'yan iska marasa tsoron Allah nan suke baku ke da Mahmudu kuka canza haka?" Tana cikin tunanin ta ji ya ce, "Shikenan dai, bari in je masallaci, idan na dawo kya bani labari." Da haka ya wuce masjid zuciyarsa ƙal, ita ko ta shige cikin gida. Kwana ta yi da zulumin abin da zai faru gobe saboda sanar da ita da Uncle Smart ya yi kan gobe zai miƙa kanshi. Sosai abin yake ɗaga mata hankali saboda tunanin wani irin hukunci za a mishi. Yau ma sai da suka karya ta saci jiki ta fita don ta kira shi. Daga muryarta ma ya gane tana cikin damuwa. Sai tambayar shi take yaushe zai je, shi ko sai basarwa yake yana janta da hira. Ƙarshe dai ce mishi ta yi ya fasa zuwa a ranar, ya bari sai ya huta. "Me za a fasa min Mahmud? Duk ɗaya ne. Ni na fi marmarin in kai kaina in san matsayin da nake ko in fara lissafin shekarun ko watannin da zan gan ku." Ai bata san sanda kuka ya suɓuce mata ba. Wato har ma shekaru, lallai akwai ƙalubale mai girma a gabanta. Har yaushe za a barta ta yi shekaru tana zaman jiran shi, shi da babu wanda ya san da zancen shi a gidansu? "Momi, bar kukan nan mu yi magana, kin ji?" Ta ji ya faɗa a tausashe.
Shi ma kanshi ya rasa kalmar da zai yi amfani wajen kwantar mata da hankali. Khadija, please ki zama mai fawwala wa Allah al'amarinki. Sawa kai damuwa da kuka ba sa maganin matsala, sai dai su ƙara. Ki kwantar da hankalinki, ku ɗauka kamar tsakanin yau da gobe ne, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Kin ganni nan daɗi nake ji da Allah ya ganar da ni har zan je in kai kaina a mun hukunci daidai da laifukana tun ina raye. Ke kuma kin sa zuciyarki cikin damuwa instead of ki kwantar da hankalinki ki taya ni addu'a Allah ya yafe mun laifukana, ko kin fi son in jira in karɓi hukuncin lahira ne, Khadija? Girgiza kanta take yi kamar yana ganin ta, sai daga bisani ta ce mm kamar wacce aka shaƙe. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai alkhairi, kin ji? Allah ya sa, ta faɗa a shaƙe. Amin dear. Ina yaro na? Yana gida gurin Adda. Kai, amma Addan nan tana son mu sosai. Allah ya biya ta. Amin. Amma fa da kin fita da shi mun yi magana in ji muryar shi, ko bai fara magana ba ne? Kai uncle, yaushe muka rabu da kai har zai fara magana? Ya kusa shekara ai momi ko? Ya sake jefo mata tambaya. Uncle, kwana biyun ne shekara? Au, sorry, sai ya mun fa kamar mun shekara da rabuwa. Ji ta yi kamar ta rushe da dariya saboda imagining ɗin shi da take yi. Ya rufe baki ya waro idanun shi in a funny way. Dan ta san da tana kusa da shi hakan zai yi. Amma yana tafiya ai ko? Ya sake mata tambayar da yanzu ta gama ɗaukan shi a matsayin na ganganci. Har da gudu ma yana dariya ya ce, "Thank God yaro na ya girma, saura aure." Bata san sanda dariya ya suɓuce mata saboda tunawa da ta yi uban shi ma yaushe ya yi auren balle shi. Shi kuwa dama haka yake so. Don ya shashantar da wancan maganar yake da suke yi, ya kuma wanke mata damuwar da take ciki. Haka yayi ta janta da hira cikin raha, daga ƙarshe suka yi sallama kan za ta sake neman shi anjima. Tana komawa gida kuwa, tun kan ta shiga ta aiki yaro ya saya mata recharge card kafin ta shiga ciki. Faiza da Yusufa ne suka sa ta gaba sai ba ta labarin halin da suka shiga lokacin da aka sake ɗauke ta suke yi, da kuma labarin suman da Adda ta yi da kuma ciwon da ta yi ta yi wanda da ƙyar aka samu ta dawo daidai. Sai kuma labarin halin da Hamma Shehu ya shiga shi ma. Ba ci ba magana har sai da ya yi jinya shi ma, tsabar tausayi har kuka ta yi. A yanzu ba ƙaramin tausayin Hamma Shehu take ji ba, don gani take kamar bata kyauta mishi ba. Sai yana yanda yake mutuwa a kanta, ita kuma ta ba wa wani shi zuciyarta, ko yaya abin zai kasance? Tun daga ranar da suka yi magana da Uncle Smart ba ta sake samun shi a waya ba. Hakan ya tabbatar mata da cewa yana hannu, ya riga ya kai kanshi kenan. Kamar yadda ya ce, haka ta dage da addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya kaɗa fitina da sharri. Hamma Shehu yana iya ƙoƙarin shi na ganin ya kyautata mata, kuma ta saki jiki da shi kamar da. Saboda ya fuskanci akwai abin da yake damunta, wanda duk nacin shi ta ƙi sanar da shi, kullum amsar ɗaya ce, ba komai. Ya so a tada maganar aurensu a karo na uku, amma aka ce ya haƙura sai ta yaya Mahmud, sai a bar wa Adda shi saboda yadda ta shaƙu da yaron. Mahmud kuwa tsakanin shi da maman shi sai ya ji yunwa, nan ma ba ko da yaushe ba saboda yanzu yana cin abinci yana shan kunu. Yawanci sai dare yake shan mama. Watan ta guda da dawowa Hamma Shehu ya sallame su kan zai je sarin kaya. Wannan karon Aba zai je saro yadunan hijabai da materials. Kwana biyu da tafiyar shi wani ƙanin Adda mahaifiyar shi da ke zaune da iyalin shi cikin Jalingo ya zo. Isowan cikin dare yayi, saboda haka ya same su dukkan su iyaye mazan a gida. Bayan an marabce shi ya ci abinci ya huta ya fara gabatar da makasudin zuwan shi wanda ya yi bala'in gigita su da tayar musu da hankali. Take baban DJ ya miƙe yana girgiza kai cikin halin kiɗima da tashin hankali yake faɗin. Wani shehun kake nufi uba? Ba dai Shehu Usman namu ba. Kai ba ma shi ba ne. Usmanu cikin 'yan fashi? Ina ka sake magana, na san Shehu ba zai aikata hakan ba. Duk maganganun da yake yi da aka gan shi zaka san ba cikin hayyacin shi yake yin su ba. Su kuwa sauran 'yan uwan shi banda inna lillahi babu abin da suke jerawa. Ku yarda da ni, kun san ba zan taso daga Jalingo har nan don in shirya ƙarya in faɗa ba. Na ga Usman ganin ido.
Ganin idona a network news an nuna shi cikin 'yan fashi jiya da daddare, kuma jibi za a shiga da su kotu. Gashi na tambaye ku kun ce baya nan yayi tafiya. Hakan ya nuna da gaske shi ɗin ne kenan. Kai da Allah gyara maganar ka, sai dai idan mai kama da Usmanu ka gani ba dai Shehu namu ba. Yaro mai hankali da hangen nesa ya ƙarashe yana huci kamar zai haɗiye kawun Shehun. Yayansu ne ya jawo shi ya zaunar da shi. Ka nutsu Umaru, mu saurare shi mu fahimci maganar don mu san yadda za mu ɓullo al'amarin tun da wuri. Baban Shehun ne ya yi magana a karo na farko ya ce, abin da ban fahimta ba a nan shine, shin an kama 'yan fashin ne sun saci Shehun shi ma ko kuwa? Tun bai kare maganar ba baban Dije ya daɗa matsowa kusa da ɗan uwan shi kamar zai shige cikin shi. Cikin saurin baki ya ce, yauwa, ni ma abin da nake so na sani kenan. Sace su suka yi shi ma kamar yadda suka sace 'yan uwan shi. Haba, wannan wani irin musiba ne, daga wannan sai wannan, kai abin ya yi yawa. Nutsu Umaru, kada ka je ka yi saɓo, babu abin da zai samu bawa ba tare da sanin Allah ba. Jinjina kai suka yi dukkansu tare da cewa wannan kam haka ne. Baban Dije ya ƙara da astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kai muke sauraro uba, kai mana bayani yadda za mu fahimta. Cikin nutsuwa ya sake musu bayani yadda za su gamsu da cewa tabbas Shehu ya gani cikin 'yan fashi a network news jiya. An nuno su. Shi ma dai bayanin yake yi amma sam hankalin shi ba a kwance yake ba. Da ƙyar suka nutsu suka yanke shawarar dole su je su gani da idonsu don su tabbatar, kuma kada a sanar da kowa a cikin gidan gudun tashin hankali. Sannan ko don ciwon adda mahaifiyar Shehu ya kamata su ɓoye maganar. Washe gari haka duka suka kama hanya da sunan za su je wani ta'aziyya ne, daga can kuma za su wuce ɗaurin aure, ta yiwu su kwana biyu kafin su dawo. Wannan shine maganar da suka shirya a tsakaninsu don su sanar da iyalan saboda kar a samu matsala. Don ko yaya ba su haɗuwa su yi tafiya dukkansu, dole a bar koda ɗaya ne wanda zai jagoranci gidan kafin sauran su dawo. Sati guda suka yi a tafiyarsu suka dawo har da tsaraba suka yi, lokacin kuma Mamma Shehu kwanan shi 3 da dawowa. Ko da wasa kuma ba su nuna alamun akwai wani damuwa ba. Bayan wata guda baban Dija suka kuma tafiya tare da Hamma Shehu. Daga nan dai idan an ɗan kwana biyu, ɗaya daga cikin iyayen za su yi tafiyar tare da Hamma Shehu ko kuma shi Hamma Shehun su je da babban wansu ɗan baffansu Atiku. Amma duk abin da ake yi mutanen cikin gidan ba su sani ba. Duk wannan lokacin da aka ɗauka daidai da rana ɗaya Dija ba ta taɓa manta Smart da kuma soyayyar shi ba. Wani lokaci haka za ta tasa Mahmud a gaba cikin dare, ta yi ta kallon shi tana sharar ƙwalla, sannan duk neman da za ta yi mishi a waya ba ta samun shi. Moments ɗinsu na farin ciki da suka yi sharing a Jos da Bauchi su ne abin tunawarta. Guraren shaƙatawa da yake kai ta, guraren soyayya, parks, duk babu wanda ba ta tunawa. Addu'a kuma kullum yin shi take ba ta fasa ba. Wani lokacin tsabar tunani da take sa wa kanta har muryar shi take ji kamar yana mata magana, ko kuma ta ji kamar ya kira ta yadda ya saba. Mommy ko kuma Khadija. Haka kuma sosai take jinjina soyayyar Hamma Shehu gare ta, saboda duk waɗannan abubuwa da suka faru da ita ba su sa ya nuna canji ko kaɗan ko wani abu na soyayyar ta ya ragu a zuciyar shi ba, wanda ita a tunaninta tana ganin in wani ne tun sace ta da aka yi na farko. Wanda ita a tunaninta tana ganin in wani ne tun sace ta da aka yi na farko ta kuma dawo da ciki za ta canji. Balle kuma da aka sake ɗauke ta wannan karo har daɗewa ta yi, kuma shi da kanshi yake magana canzawar da ta yi alamun ko da aka ɗauke ta ba ta cikin matsala, amma duk da hakan bai sa ran shi zargin ta ba. Tabbas Hamma Shehu ya cika masoyi na ƙwarai. A kwana a tashi ba wuya yanzu ta yi wata 5 rabonta da Uncle Smart. Zuwa lokacin Mahmud ya girma ya yi wayo, yana tafiya har gwalaɓen surutu yana yi irin na yara. Takan ji a ranta ina ma da Uncle Smart zai zo ya ga ɗan shi da yake ji da shi yadda ya girma ya yi wayo. Yaye shi da ta yi ya sa ta komawa guroje, saboda kukan dare da yake yi yana neman abincin shi. Da rana sam baya damuwa, sai dare ya yi barci Ya farka sai ya fara lalube. Rashin samun abin da yake so yake sa shi tsala musu kuka. Ita kuma jin kukan take yi har cikin ranta. Ga wani irin tausayin shi da take ji. Kuma kunyar nuna hakan take a gaban iyayenta, shi yasa ta koma guruje. Sai dai duk da hakan tunanin yaron da kewar shi su suka bi suka addabe ta. Hakan ya so ta zama wata sukuku da ita. Gashi komawar ta gurin ya zafafa mata tunanin Smart. Duk lokacin da za ta leƙa ƙofar gida sai ta ga kamar za ta ga ya fito daga ɗakin Bashar. Ga kuma jibgin kayanta wanda shi ya saya mata. Har yanzu ta gagara taɓa su, illa zobe da ta sa a yatsarta. Duk lokacin da ta ɗaga hannunta ta kalli zoben nan sai ta tuno lokacin da yake ce mata saka zoben nan yana nufin ta amshi soyayyar shi ne kuma ta amince za ta aure shi. To ta yaya auren zai kasance? Tambayar da take yi wa kanta da kanta kenan, saboda ta san dai tunda Hamma Shehu yana kan bakar shi na aurenta babu fashi sai an yi. Gashi ta gagara faɗa wa kowa damuwarta balle a bata shawara. Sati 2 da komawarta can gwaggwanta ta sanar da ita an sa bikin su ita da Fa'iza sati 2 masu zuwa. Saboda haka nan da sati su shirya za su tafi Ɗorofi saboda shirye-shiryen biki. A ranar Hamma Shehu ma ya zo mata da zancen biki sosai kuma yake nuna farin cikin shi kan hakan. Duk lokacin da Gwaggo ta sanar da ita maganar bikin ta shiga tashin hankali marar misaltuwa. Sai dai tana iya ƙoƙarinta don ta danne kada a gane. Cikin dare take tashi ta ci kukanta ta gode Allah, ta kuma yi nafilfili ta roƙi Allah ya cire mata son Smart ya dawo mata da son Hamma Shehunta kamar da. To masu saurare, gashi an sa ranar biki, shin za a yi auren da Hamma Shehu ne ko kuwa Uncle Smart zai dawo a yi da shi? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.